Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Dahuwar Mutum kashi na 37. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hakan nan ta ji zuciyarta ta kuma karyewa, hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa ta ji ya ƙara ƙoƙarin fitowa. A hankali a hankali hawayen ya ci gaba da ɗiga a ƙasa. A nitse ya gama karantar ta, sannan ya koma kan kujera ya zauna. Ke da waye? Shiru ta yi, sai dai ta yi amfani da bayan hannunta wajen ɗauke hawayen da ke kan kuncinta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka samu gama lafiya. Ina jinki, Aliyu ya sake maimaita mata tambayar tare da zira mata idanu yana kallonta. Babu kowa, amma shine kike kuka? Shiru tai bata bashi amsa ba. Me ya Jabir ɗin yayi? Da sauri ta ɗago da kanta tana kallonsa, ganin yadda suka haɗa idanu da shi ne ya sanya ta tai saurin kawar da kanta gefe guda, ta ci gaba da share hawayen da suka sake ci gaba da fito mata. Tambayar da Aliyu ya jefa mata ce ta sanya mata sababbin hawaye masu zafi suka ci gaba da kwaranyowa a cikin idanunta. Ba na son jira fa, Aliyu ya faɗa mata. A wannan karan ji bata san lokacin da sautin kukanta ya ƙwace mata ba. Aliyu bai dakatar da ita daga kukan da take yi ba, sai da ta ji dan kanta kukan ya ishe ta, sannan a hankali ta yi shiru. Miƙewa ta da niyyar tafiya ɗakin su. Zo nan, Aliyu ya faɗa mata. Ba musu Bilkisu ta ƙara dawowa ta tsuguna a gabansa. Me Jabir ɗin ya yi? Mahaifinsa baya sona, saboda kukan da ya taho mata ne ya sanya ta yin shiru ba don ta shirya ba. Yaya Ali, me ya aibuna da ba zai so ni ba? Ina son Jebi sosai, zan matuƙar cutuwa idan har mahaifinsa bai amshe ni ba. Idan bai amshe kin ba, za ki aure shi a haka ko mahaifinsa baya so? Girgiza kai Bilkisu ta yi alamar a'a. To babu buƙatar ki tayar da hankalinki kamar haka. Hakika Jebi ya cancanci a zubar da hawaye idan aka rasa shi, amma bai cancanci ya ɗauke miki duk wani farin ciki ba da kuma sanya ki a cikin ƙuncin rayuwa ba. Akwai mama, ga Bilal, sannan kuma ga Aminatu. Waɗannan ba su isa su sanya ki farin ciki ba, ba su kai ki kalle su ki ji daɗi ba? Hannu ta kai domin ɗauke hawayen da yake fitowa daga cikin idanunta. Jabir mutumin kirki ne, amma haƙiƙa akwai mutanen da suka fi shi kirki da yawa a duniya. Kar ki ji idan kin rasa shi kamar ba za ki iya samun wanda ya fi shi ba. Idan Jabir bai aure ki ba, ki ɗauka haka shine mafi alkhairi a gare ku baki ɗaya. Ina fatan kin fahimta. Kai ta jijjiga alamar e. So ina fatan za ki daina zubar da hawayenki haka, ki yi addu'a da neman zaɓin Allah Maɗaukakin Sarki.
Zuciya ke kaɗai take ƙauna, ban san ta yaya zan daina sahiba yin hakan larura ne.
Na gode, ta furta a hankali, jeki. Make sure you discard everything. Kai ta kuma ɗagawa a hankali, sannan ta miƙe ta nufi hanyar ɗakin su, ko ba komai zuciyarta ta ɗanyi sanyi da maganganun da yaya Ali ya yi mata. Wannan halin nasa na ɗaya daga cikin abubuwan da yake sawa yake ƙara kima da kwarjini a wurinta. Sosai take girmama yayan nata, duk irin muskilancin da yake da shi idan suna cikin matsala to yakan tsaya su tattauna, sannan kuma ya ba su shawara da mafita a game da matsalar tasu. Komai rashin mahimmancin abu, idan har zai ga sun shiga damuwa da tashin hankali, to zai dakatar da dukkanin wani abu da yake yi ya kuma dawo gare su, ya mahimmantar da abin da suka sa a gaba domin su je yana tare da su a kowane hali na damuwarsu. Mama da ke tsaye tana sauraron su ta saurin juyawa ya zuwa ɗaki. Ta tausaya wa yarinyar tata sosai domin matuƙa ta san cewa ‘yar tata tana son Jebi ɗin, musamman ma da yake a kansa ne ta fara soyayya. Amma za ta yi mata addu'a kan Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Yau kwana 5 kenan da barin Jabir gidan su Bilkisu, ko ta kira a waya ba ta samun shi. Duk da yadda ta so ta yi amfani da nasihar Seb da kuma yaya Ali ta kwantar da hankalinta, amma ta kasa yin hakan. Dan ma kawai tana da kurman jiki sai bata zube sosai ba, amma duk wanda ya kalle ta ya san tana cikin damuwa. Akan wannan matsalar Seb har zuciya yi, ya daina kiranta a waya, kuma ko ta kira shi baya ɗagawa. Don haka yau ta shirya domin ta je su sasanta. Ba wata kwalliya Bilkisu ta yi ba, riga da siket ne na atamfa sai farin hijabi da ta sanya. Kasancewar an fara zafi yasa komai bata shafa ba, sai humrar da ta shafe jikinta da ita. Zaune take a falo tana jiran fitowar Bilal domin shine zai kai ta alifan ɗinsa. Bata jima tana jiransa bai fito hannunsa rungume da wata katuwar farar leda da ya zuba ɗinkunan mutane a ciki. Agogo ta kalla daga ƙarfe 9:10 na safe. Sannan ta mayar da kallonta zuwa kan shi ba tare da ta ce komai ba. Kin shirya? Bilal ya tambaye ta. Eh, ta ba shi amsa a taƙaice. Mu je to.
Kawo kayan, ta yi maganar daidai lokacin tana miƙewa tsaye. A maimakon ya miƙa mata kayan baki ɗaya, sai ya miƙa mata hannu ɗaya na ledar ya riƙe guda ɗaya. Ita ma ta kama guda ɗaya suka fito a tare.
Ruwan zuma da daɗi, shi ko ruwan maɗaci ciwo ne.
A tsakar gida mama ce ke magana da 'yan aikin da ke gyara ɓangaren baba, inda Hajiya Kaka za ta dawo, wai unguwarsu ɓarayi sun yi yawa. Saboda wannan dalili ne Hajiya Kaka za ta dawo ta zauna na ɗan wani lokaci. Ka kula wajen tafiyar nan, kar ki bari yayi gudu da ke, cewar mama take faɗa cikin muryar mai kalar gargaɗi. Bilkisu dai dariya ta yi, Bilal ne ya amsa tare da faɗin insha Allahu ba zan yi ba. Tunda suka tafi suke firar abin da ya shafe su. Bikin Aliyu da ya rage saura sati 2, taɗin suke yi da kuma dawowar Hajiya Kaka, wadda sai da aka turza sannan ta zaɓi gidan mama kan cewa za ta zauna a gidan. Nan ɗin ma sati ɗaya kawai ta ce za ta yi sannan ta koma gidan mijinta. Sai da ya ga ta shiga gidan su Sef sannan ya juya ya tafi zuwa gurin sana'arsa. Ɗakin Sef ɗin ta yi wa tsinke ko cikin gida ba ta shiga ba, duk kwankwasawar da take yi ba a buɗe ɗakin ba, hakan ya tabbatar mata da cewa baya ɗakin. A can cikin gida ta cin masa zaune yana wanki, wando ne a jikinsa iya gwiwa sai kuma rigar wandon. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa ya zuwa gefe guda. Marmashi kawai ta yi masa ta nufi babban falo inda zaune tana gyara wake. Cikin fara'a suka gaisa haɗe da tambayar ta Natu da kuma Bilal da kuma mama, ita kuma tana shaida mata duk suna nan lafiya. Bata jima a wurin innan ba sannan ta koma ya zuwa wajen Sef. Hijabin da yake jikinta ta cire haɗe da ɗaure shi a ƙugunta, sannan ta sanya hannunta ya zuwa cikin ruwan ɗaurayar da ya tara kaya a ciki ba tare da ya shanya ba. Ni dai ban sanya ki ba, yayi maganar a daidai lokacin da ta shanya fararen bes ɗinsa guda biyu akan igiya. Bata amsa mishi ba, ta ci gaba da shanya kayan har sai da kayan suka ƙare duka, sannan ta janyo ƙaramar kujera ta zauna. Kujerar da ta zauna ta zauna akan kujerar ne suna fuskantar juna, sannan kuma ta janyo bokitin da ya jiƙa safunansa na bal a ciki. Me yasa baka ɗaga kirana? Kawai, Sef, ta kira sunansa bayan ta dakata da wankin safar da take. Shi ma ya ɗago da kansa suka haɗa idanu, murmushi yayi wanda har sai da haɓarsa ta lotsa, sannan ya ci gaba da wankinsa. Me yasa wai kuke ganin laifina a game da batun Jebi ne? Ni ma fa bana son yanda nake ji a cikin raina a kan shi, amma na kasa mantawa ne. Ya bar min abubuwa da yawa a cikin memory na ta yadda ba zan iya gogewa a lokaci ɗaya ba. Shikenan, Sab ya bata amsa. Kamar ya shikenan, ta tambaye shi. Ina nufin kamar yadda kika ce sai a hankali ko? To sai a hankali ɗin. Amma fishinka fa na daina. Da gaske kake? To nawa zaki bani idan na yi miki ƙarya? Suka yi dariya a tare lokaci guda kuma ta miƙe tana sharce ruwan safar da za ta shanya a kansa. Runtse idanunsa ya kam yana faɗin Allah zan rama yayata. Akwai sanyi fa. Ta kuma sharta masa da ƙarfin tsiya yanda ya yunƙura ne ya sanya ta ruga a guje. Ta nufi gurin igiyar da za ta shanya safar tana dariya. Shi ma dariyar yake yi. A daidai wannan lokaci ne Kabir ya shigo wanda suka fi kira da Ankulke. Sauran juyawa Bilkisu ta haɗe da amsa sallamar tasa. Fari ne, amma irin farin nan mai ja. Ba shi da tsawo sosai, amma kuma ba za a kira shi gajere ba. Yana nan dai tsaka-tsakiya, jikinsa a cike yake irin na Aliyu. Har a tsawon ma za su zo kai da kai da Aliyu. Fuskarsa ɗauke take da gemu wanda ya zagaye ilahirin fuskar tasa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci yana cikin jin daɗi, bai saba da wahala ba. Fuska a sake ya amsa gaisuwar ta Bilkisu sannan ya juya kan Seb yana tsokanar shi. Sai da suka yi raha sosai sannan ya shige zuwa babban falo. Inna ce ta fito hannunta ɗauke da ƙaramin kwando wanda yake ɗauke da kayan marmari irin su kwakwamba. Ta miƙa Bilkisu tare da faɗin je can ɗakin ki yanka min tunda kun gama wankin. A tsakar gida ta zauna shi kuma ya kwanta akan katifa, cike da ƙwarewa take yayyanka kayayyakin suna fira wadda ta shafe su kuma duk firar da suke yi akan Jebi ne. Ana cikin haka Uncle K ya turo ƙofar ya shigo, Bilkisu ta yi shiru tamkar bata wurin ta ci gaba da yanka kayayyakin da suke gabanta. Ba tare da ta tsoma musu baki a hirar da suke yi da Uncle K ba. Firar da suke tattauna duka ta kasance a kan balle. Kamar kimanin minti 5 da shigowarsa ɗakin Sef, sannan ya ce masa, zo in ganka mana a waje. Ba musu Sef ya miƙe ya bi bayansa suka fite zuwa waje. Ba da jimawa ba kuma Sef ɗin ya dawo yana dariya, yana zuwa ya faɗa akan katifarsa. Wata tafiyar ta dawo, wata tafiyar ta tafi. Wata maganar ta dawo, wata maganar ta tafi. Jin abin da Seb yake faɗa ya sanya Bilkisu dakatawa daga fere kwakwambar da take yi tare da tambayarsa cikin harshen Turanci. What? Ba komai, ya faɗa yana murmushi. Ɗauke da ɗan ƙaramin murmushi akan leɓanta ta ce masa, Allah ban yarda ba, akwai wani abu a ƙasa. Dariya ya mai sauti kafin ya ce mata, da ɗan Sokoto ya tsinci kuɗi me ma ya ce? Ita ɗin ma dariya ta ce, cewa ya sai wani ya rasa sannan wani yake samu. Suka yi dariya a tare sannan ya ce ya san wani ya rasa sannan kuma wani ya samu. Me kenan? Ina nufin Jebi ya rasa ne don kuwa kawuna ya samu.
Iye, ta yi saurin faɗa haɗe da zaro idanu. I'm telling you, Uncle K ce min yayi yana son ki. Ta faɗa haɗe da taɓi baki. Me kike nufi? Ba kya son shi wai? Ya yi tambayar haɗe da harararta. Ni na ce ne, ta amsa mishi haɗe da turo baki. To jama'a, duka duka kuma anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri. Muna kuma ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu da su danna mana subscribe akan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Idan kuma kai sabon zuwa ne, ka taɓa mana subscribe akan tashar mu Algaita Media, sannan ka taɓa mana liking, ka share. Hakan shine zai ƙara ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da wannan labari, sannan kuma ka aje mana comment a ƙarƙashin sashen tsokaci. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.